محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 140 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 141. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambayar farko yana cewa, ina tambaya ne game da la'ada, domin mu da muke harkar kasuwanci a kasuwar kifi ta tashar Baga, idan mutum ya sayi kifi, kamar ya zo ya sai kifi 10,000, sai ya biya 500. Kuma idan mutum ya sayi kifi kamar 20,000, to sai ya biya ₦1,000. To ita wannan 500 ɗin ko ₦1,000 ɗin da mutum yake baiwa waɗansu mutane da suke zaune, me ya asalinta ko matsayinta a musulunci? To yanzu nan dai bai bayanin suwaye ake baiwa ba. Waɗansu mutane ne wanda suke zaune wanda su ake ba su ₦1,000 idan an yi cinikin ₦20,000, ko a ba su 500 idan an yi cinikin kaza. In waɗansu mutane ne wanda suke a zaune haka, su ba su sayarwa ba sa saye, sai dai duk wanda ya zo saye sai an ba su wani abu. To wannan bai halatta ba, don ba su da wani haƙƙi na a ba su wani abu a ciki. Wato abin da ake kiran shi da suna la'ada, kamar zan sai gida, zan sai mota, kawai dan na sai gida a unguwa, na sai floti a unguwa, sai wani mutum ya tsaya sai an bashi la'ada, ni da na saya in bashi, ko kai da ka sayar min da floti ko gida sai ka bashi la'ada. Wannan baya da haƙƙi cikin addinin musulunci. Al'ada ce kawai tamu, amma baya da haƙƙi na a bashi wani ko kobo a ciki. Ina fata an fahimci wannan. Wato irin wannan zaluncin ya game kasuwanninmu. Za ka ga mutane sun je sun zauna a kasuwa, ba su da ɗari, ba su da kwabo, ba su da rumfa, ba su da haja ta sayarwa, amma za su tashi da safe su yi wanka, su sanya kaya, su sa turare, su je kasuwa su zauna, su kasa su tsare, suna jiran waye zai zo ya saya, ko ya zo ya sai mota in wajen masu sayar da motoci ne, ko ya sai mashin in wajen sayar da mashin ne, kuma sai an ba su wani abu a ciki. An taɓa bani wannan labarin a Kano, akwai wata kasuwa ta sayar da mashina. Idan mutum ya zo ya taya mashin, idan kuɗin mashin ɗin ₦60,000 ne misali, to sai kawai wani mutum ya zo sai ya dafa mashin ɗin, to sai an sanya kuɗinsa a cikin farashin mashin ɗin. Sai wani ya zo shi kuma sai ya dafa shi daga baya, to shi ma sai an sanya kuɗinsa. Sai wani ya zo sai ya dafa wancan. Idan sun kai su 10, to mashin ɗin nan ƙarshen ta sai ya tashi kan ₦70,000. A cikin 70,000, shi mai mashin ɗin ₦60,000 ne nashi, 10,000 ta waɗannan mutanen ne masu dafa-dafa, wanda wannan ya dafa wannan, wannan ya dafa wannan, don tsabar zalunci. Har idan ma ba a fitar da wannan kuɗin nasu ba, to sai dai a fasa cinikin mashin ɗin. Wai haka ake a wajen sayan mashin, haka ake a wajen masu sayar da motoci. Kai za ka je ka shigo da motar ka, ka kawo wajen dillalan motoci, ka koma gefe guda ka zauna, su za su yi tasarrufi wajen sayarwa yadda suka ga dama, yadda suke so, ba kai yadda kake bukatan farashin ka ba. Ko da kai kana buƙatar a sayar da motar ka 400,000, 500,000, su kuma suna son sai ta kai 600,000, to sai fa ta kai 600,000 nan, ko kuma kai ta zama kana wahala, ko da za ka yi wata ɗaya kana zaman jira. To kaga wannan zalunci ne. Abin da ya kawo wannan shine rashin addini da kuma rashin gwamnatoci masu ƙarfi. Don idan mutane na da addini za su gane wannan haramun ne, ba za su yi ba. Idan kuma akwai gwamnatoci masu ƙarfi, ko da mutane sun yi wa addini tawaye, to ba su isa ba su yi wa dokar gwamnati tawaye. Irin waɗannan sai a je da motocin 'yan sanda a cika su, a kama su, a ɗaure, a ba su kashi, a koya musu ladabi. A koya musu ladabi. Dan me suke zaman kashe wando a wajen? Dan waɗannan su suke kare tattalin arzikin ƙasa. Dan wani abin takaici wa ce ga mashin 60,000, mai mashin yana son ya saya, shi wanda yake mashin ɗinsa ne sai ya sayar, wanda ya zo sai yana son ya saya, sun yi ciniki 60,000, amma waɗannan masu dafe-dafe wai suna son sai an sayar da mashin 70,000, 75,000, dole sai wannan 15,000 ta fito, in ba haka ba a fasa. Shi mai sayar da mashin ya yi hasara, shi mai sayi ya yi hasara, bai saya ba. Haka kawai su hana kasuwanci tafiya.
Ta kasuwar kayan abinci ma haka ne, ɗanyen kaya.
To wannan ba daidai ba ne ba. Har akwai inda aka ce masu kawo ko lemo ko ayaba, idan suka kawo lemo ko ayaba mota huɗu ko mota biyar, su waɗannan manyan dillalai za su iya riƙe abin idan an kawo mota 10 su ce to ai wannan zai arha a gari.
Gara ajiye ko da mota biyar ce ta lalace a zubar, sai biyar ta yi ragowa sai ya tsada, a fanshe kuɗin waccan biyar ɗin. To dan girman Allah, idan muna da gwamnatoci waɗanda suke gaske suna bin diddigi, ai wannan akwai hasarar da tafi wannan a tattalin arziki, akwai rashin mutuncin da ya fi wannan a rayuwar bil'adama, akwai almubazzaranci da lalacewar ɗan adam da ta kai wannan. To amma 'yan kasuwa suna cin karansu ba babbaka, ba su yanka ba ballantana su babbaka, haka suke yin yadda suka ga dama, babu gwamnatoci da suke zura musu ido. Gwamnatoci na ƙananan hukumomi na jihohi kawai abin da suka samu da shi kuɗaɗen shiga da za su karɓa. Daga nan idan ka cika mota da shanu zaka je Lagos, kowace jiha zaka shiga sai ta karɓi kuɗin shigarta. In ka shiga mota da tattasai da tumatiri daga nan gurin za ka kai Lagos, kowace karamar hukuma da zaka shiga sai an baka rasit kayanka. Wannan shi ya dame su. Amma ka cuci talakan, ka sayar masa lalataccen abu, ka yi menene, duk wannan bai damu gwamnatocinmu ba. To wannan kuma amana ce da za a tambayi waɗanda abin ya shafa ranar tashin kiyama. Sannan kuma su 'yan kasuwa da suke wannan, kar su ga babu gwamnatin da ta zura musu ido take shiga tsakaninsu da talakawa da suke zalunta, su ɗauka sun ci bulisi kenan. Wallahi za a yi musu hisabi a kai ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce man ghashana falaysa minna, dukkan wanda ya mana algushu, dukkan wanda ya zalunce mu, mu musulmi, mu bil adama, baya cikin mu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kalmar baya cikin mu ɗin nan ta iya ɗaukar ma'anan baya cikin mu mu 'yan aljanna, baya cikin mu mu musulmi, baya cikin mu mu Ahlus sunna, baya cikin mu mu nagari, ma'ana yana cikin mutanen banza ne shi. To ta yaya zaka so ya dan uwana musulmi wannan kalma ta manzon Allah ta dira akan ka kawai don wata riba da zaka samu ta duniya? Kuma shekara nawa kana wannan zalunci, me ka tara, mai ka kulla? Duk abin da ka tara sai ya baje, Allah ba zai sa albarka a ciki ba. Matukar zaka tara dukiya ta hanyar cutar jama'a, Allah ba zai sanya albarka a ciki ba. To yanzu irin waɗannan mutane suna nan sun cika kasuwanni, shikenan sai mutum ya je ya zauna a kasuwa, sai ya zo ya ci ado, ya sanya gilashi, yana jiran ba ƙauye ya shigo cikin gari. Idan ya shigo zai sai katan ɗin madara, zai sai sukari, zai sai omo, zai sai sabulun wanka. Yana ganin sai tare shi, me kake so? Ina son katan ɗin madara kaza, sabulu kaza, wane ne kaza. Ya ce to zauna, sai su yi ciniki, ya sayar masa, ya karɓi kuɗinsa, ya zaunar da shi, ya kawo masa karɓar coca, ya kawo masa abinci, ya kawo cinyar kaza ta jiya ta kwana, ya kawo kwalba ta Coca Cola mai ice wanda zai daɗe bai shanye ba da kankara a ciki. Da kuɗinsa zai je shi kuma ya shiga cikin kasuwa, sai ya sai kaya, sai ya samu rage a ciki, sai ya kawo masa. Dama shi ya san kasuwar, sannan kuma ya san wajen wanda zai je su bashi kuma rage na musamman. Duk abin da yake kila ₦1,000 ne, zai faɗa wannan mutum da ya zo daga karkara ₦1,200 ko da 500, gwargwadon yadda ya ga zai iya zaluntar sa, gwargwadon yadda ya ga hancinsa ya yi masa arha, ya daki hancinsa yadda ya ga dama, haka nan zai masa, ya sayar masa da kaya. Kaga a nan ya ci ribar abin da ba nashi ba. Manzo Allah ce la tabi' ma laysa indak, bai halatta ba ka sayar da abin da ba ka da shi, abin da babu shi yanzu a wurinka. Ba shi iya yi, ba shi yiwa ka sayar da abu sai kana da ikon mika shi. Yanzu kai ka zo kun kulla cinikayya, ka sayar masa katan kaza na kaza, jaka kaza ta kaza, buhu kaza na kaza, sa'ilin nan duk baka da su a wurinka. Sai ka karɓi kuɗin, sai ka zaunar da shi, ka ce ya jira, sannan ka shiga kasuwa ka sayo da kuɗinsa kai cinikayya, baka da kokobo a ciki, ka samu riba a ciki ka kawo masa. Wannan shine zalunci, wannan shine ainul zulmi. Wallahi tallahi duk mai wannan haramun yake ci. Ya kamata ya sani, ya kamata mutum ya canza wata sana'a, sai Ubangiji ta'ala ya sanya masa albarka cikin rayuwarsa. Amma dai a wannan ba za ka samu albarka ba cikin abin da manzon Allah ya haramta maka. Kada ka ɗauka cewa an tsananta maka, wallahi gaskiya aka faɗa maka. Duk wanda ya faɗa maka wani abu wannan ba cutar ka yi, ka ce ya maka sauƙi wajen fatawa, amma cutar ka yi. Wannan kila ka ɗauka zafi aka yi maka, amma shine abin da za a samu ladanka akai. Duk wanda ya faɗa maka wannan to ya so ka da alkhairi ne. Wallahi tallahi in mutum ba ya son ka da alkhairi sai ya ƙyale ka, sai ka mutu akan haka. Idan ka ji ran tashin kiyama baka da uzurin da zaka gabatarwa Allah. Allah tsare mu. Masu wannan mummunar sana'a, Allah da musanya musu da wadda take sana'a ta halal, sana'a ta gari, wadda za su kuɓuta daga fadawa cikin ramin haram. Mai magana ta biyu yana cewa da Allah ya kamata a ja hankalin 'yan uwa musulmi da ke zuwa masallaci ko wuraren karatu, sai ka ga mutum ya zo ko dai bai tsabtace jikinsa ba, ko kuma bai tsabtace tufafinsa ba, ko bai tsabtace bakinsa ba. Duk haka na faruwa.
Yana zaune kusa da jama'a, duk inda ya waiwaya haka sai a rinka jin ba daɗi abin, ba dai yadda aka iya, ana haƙurin zama da shi. Ina jin kun gane yaran, ba sai na karasa abin da ya rubuta ba a nan gurin. Wannan kan bai kamata ba. Mun karanta a cikin wannan sura, Suratul A'raf, wajen fassara faɗin Allah ta'ala, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Har na kawo mana cikin tafsirin Ibn Kasir yadda ya ce mustahabbi ne lokacin da mutum zai je masallaci ko wajen majalisin karatu ya kasance yayi ado, yayi kwalliya, yayi wanka, ya sanya kaya wankakku, ya sanya turare a jikinsa. Duk wannan mustahabbi ne. Sannan kuma abu ne mai kyau mutum ya rinka tsaftace haƙoransa, ko ta hanyar man goge haƙori ko ta hanyar yin aswaki. Dan lokacin da zaka shigo masallaci ɗayan biyu ne, ko zikirin Allah ko karatun Alkur'ani, ko a ce Annabi Muhammad sai ka ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Ana son yawun da zai gudana a bakinka lokacin da kake karanta Alkur'ani ko zikiri ko salatin Annabi ya zanto cewa yawu ne tahiri, yawu mai tsarki, yawu mai kanshi, ba wanda yake mai wari ba. To hakan ko ba zai yiwu ba sai ka tsaftace bakinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salah. Ba dan kar in matsanta wa al'ummata ba, da na hore su da yin aswaki a wurin kowace sallah. Cikin salloli da mutum zai yi a ce lallai ne sai yayi aswaki, ma'ana a kowane yini a kowace sallah a ce sai kayi aswaki. Yace to bana son in yi umarni na wajibci ya zanto na matsantawa al'umma. Sai malamai suka ce umarni na mustahabbanci yana nan a wurin kowace sallah mutum yayi aswaki, ya tsaftace haƙoransa, saboda lokacin da zaka ce Allahu akbar, lokacin da zaka yi karatun Fatiha, lokacin da zaka yi karatun Alqur'ani, lokacin da zaka yi tahiya, lokacin da kake cikin sallah munajati kake kai da mahaliccinka, to ya kamata ya zanto kana cikin kamala, cikin shiga wadda take mai kyau. A nan gurin ba sai kayanka sun zama masu tsada ba, amma kayanka su zanto wankakku. Kila ba a goge suke ba, baka samu sukunin guga ba, amma dai a wanke suke, ba su da datti. Sannan jikinka a wanke yake, sannan haƙoranka a tsaftace suke, bakinka baya wari. Wannan shine ladabin musulmi. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo masallaci yana cutar da yan uwansa musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa fala ya qarabanna masajidana, kada ya zo mana masallaci. Fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, domin mala'iku sukan cutu da irin abin da ‘yan adam suke cutuwa da shi. Mala'iku na jin warin tafarnuwa yadda dan adam ke jin warin tafarnuwa. Mala'iku na jin warin albasa su damu irin yadda ‘yan adam ke jin warin albasa. Sai malamai suka ce manzon Allah ya ambaci tafarnuwa da albasa dan su ne dangin abinci wanda warin su yafi bayyana a lokacin da manzon Allah ke magana da mutanen da yake magana da su. Amma hukuncin ya shafi dukkan wani abin da mutum zai ci wanda zai iya canja masa shaƙe na bakinsa. To ya kamata in har ya ci, ko dai ya yi amfani da abin da zai kawar da wannan dattin kafin ya zo masallaci, ko kuma in bai kawar da wannan dattin ba to kar ya zo masallaci. To kaga a nan gurin bai kamata musulmi ya ƙyale bakinsa yana wari, bai kamata musulmi ya ƙyale bakinsa yana abin nan, bai kamata ya ƙyale a gan shi kawai bigida da. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzo Allah na zaune a cikin masallaci sai ga wani mutum ya shigo, gashin kansa a rikice, ga kura, ga bai taje ba, gashin gemunsa a hargitse, ga kura, ba ga bai taje ba. Manzo Allah ya kalle shi ya sha bamban da sauran jama'a, sai ya masa ishara haka da hannu, baya son ya masa magana da baki kare masa tonan asiri. Wa abin da yake nufi, tashi ka fita ka je ka wanke kanka, ka taje ko ina ka gyaggyara, sannan ka dawo. Sai mutumin ya fahimta, sai ya tashi ya fita, ya je wanke kansa, ya gyara, ya yi wanka, ya gyara, ya taje gashin kansa, ya taje gemunsa, ya taho yana sheƙi. Da ya shigo sai manzo Allah kuma ya yi magana, bai yi masa magana da yaran bebe ba, bai masa magana da yaran kurma ba, sai ya ce haka ya kama, alaysa haza khairun min an yakuna ahadukum sa'irar ra's ka annahu shaytan aw kama ka. Yace yanzu wannan ba shi yafi alkhairi ba sama da mutum ya zo kansa a hargitse kamar kan shaydan. Kaji fa, ma'ana kan shaydan kansa a hargitse yake, shaydan baya kum. Ma'ana ya kamata mutum ya tsaftace abin nan ɗinsa, tsaftace haƙori, kawar da dattin baki, mutum ya kawar da dattin jikinsa, kar ya zo na warin hamata cikin masallaci, wurin karatu, wurin karatun hadisi, wurin karatun Alkur'ani. Wannan addini ne, wannan ibada ce. Wasu ya baka fatahir, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, fihi rijalun Yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ba fa inda Allah ya ce yana son masu kazamai, babu. Amma Allah yana son masu tsafta, yana son tsafta subhanahu wa ta'ala. Me sharuɗan hijabi ga ya mace? Sharuɗan hijabi ga ya mace, tufafin ya rufe dukkan jiki in banda kewayen fuska da tafin hannu. Wannan sharaɗi na farko kenan, ya rufe ko ina, kare bar wani wuri a bayyane. Sharaɗi na biyu, tufafin ya zanto mai gamammiyar saƙa, ba mai shara-shara ba. Sharaɗi na uku, tufafin ya zanto tsaka-tsakiya, bai mata yawa ba, bai kuma matse ta ba. Dan idan ya yi mata yawa, zulumbu da yawa, to iska idan ya kada, to sai ya riƙa ɗame jikinta, sai a ga tsiraicinta. Sannan idan ya matse ta kuma zai riƙa bayyana jikinta. Sharaɗi na uku, tufafin ya zanto ba na ado ba, shi ba yabo ba fallasa, ba na ado ba, ba a son tufafin kwalliya. Kar ta zanto wata atamfa mai tsada, yar Holland ko yar Ingila ko Cote d'Ivoire ma, kar da ta zanto atamfa mai tsada, tufafi da yake ba yabo ba fallasa, ko lesi mai tsada ba a son a hijabi, ko shadda mai tsada, duk wannan ba za a yi hijabi da shi ba. Sannan kuma sharaɗi na biyar, tufafi ya zanto ba a sanya masa turare ba, kowane irin turare. Kar ki sa turare na ruwa, kar kuma ki turara su da turaren wuta. Sharaɗi na shida, tufafin ya zanto na musulmai ne, kar ya yi kamanceceniya da tufafin kafirai. Sharaɗi na bakwai, tufafin nan ya zanto tufafi ne na mata tsantsa, kar ya yi kamanceceniya da tufafin maza. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya la'anci mace wadda take sanya tufafi irin na maza, kuma Allah ya la'anci namijin da ke sanya tufafi irin na mata. Sannan kuma sharadi na bakwai, tufafin nan ya zanto cewa wato ainihin bai zanto libasu shuhura ba, kar ya zanto libasu shuhura, tufafi na shuhura. Tufafi na shuhura malamai suka ce ɗaya ne daga cikin biyu, zai iya zama na shuhura saboda tsadarsa ta kai matuƙa, ka fito da shi ya zanto cewa kila a rannan a garin kai kaɗai kai irin wannan shigar, ko kuma ba ku da yawa, ko kuma a raharsa ta kai matuƙa. Duk ba a son musulmi ya yi wannan. Tufafin da tsadarsa ta kai matuƙa yana gadarwa da mutum alfahari da jijji da kai, ya riƙa ganin kowa bai isa ba, to sai ya zama haramun mutum ya sa shi. Tufafin da araharsa ta kai matuƙa yana gadarwa mutum da awar zuhudu da riya, irin wai su masu gudun duniya ne. To sai ka sanya tufafi tsaka-tsakiya dan ka tsira da addinin ka. Shi bai yi araha ta kasa wanwar ba, shi ko bai tsada ba. Khairul umuri awsatuha wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas. Da haka dai ya kamata mace musulma ta kiyaye wannan ta fuskar hijabinta. Tambaya ta ƙarshe, idan mutum ya biya sadaki na ya mace ko ya kai kayan aure, shin ya halatta ya kusanci matar ko saduwa da ita? Wallahi ku daina tsaki. Wannan tambayar ina jin a wannan azumin an yi min ita tafi so 50. Wannan ce kawai na ansa, tsakanin wanda suka bugo telefon, tsakanin wanda suka rubuto irin text message nan, tsakanin waɗanda za su rubuto a takarda, tsakanin wanda suka zo da kansu. Cewa dai abin da ke faruwa yanzu yaso da dama daga cikin mazaje akwai waɗanda kawai za su je neman aure sai su kai sadaki, da sun kai sadaki sai su ce ai dai an karɓa, sai ce matar ta zama tasu, sai fara neman matar. Wani ma sai ka samu yarinya ta yi ciki sannan ɗaura aure. Wani kuma ka samu cewa ta yi cikin ba a gane ba an ɗaura aure, amma daga yan aure da wata 5 wato kuma ta haihu. To kaga wannan ya tabbata kenan a waje cikin ya samu. To wannan matsala ce, ko shakka babu matsala ce. Kai kayan zance da bayar da sadaki baya nuna an ɗaura aure. Ɗaurin aure siga ita ce ɗaurin aure. Siga kuma abu ne guda biyu, al-ijab wal qabul. Kalmar al-ijab wanda ke mallakarta shine alwalin amarya. Yace na aurar da wace wadda nake wa wakilci wance ga wane, wance da nake wa wakilci na aurar da ita ga wane. Ina fata an fahimta, bisa ga sadaki kaza. Wannan kalmar ta na aurar ga wane bisa ga sadaki kaza ita ce kalmar da ake kira al-ijab. Sai kuma al-qabul. Al-qabul kuma kalma ce da ango zai yi amfani da ita. Na karɓa in shi ya je da kansa, na karɓa a madadinsa in wakilinsa ya je, mun karɓa masa, mun karɓa a madadinsa, mun karɓa a cikin zimmarsa. Duk wannan ma'anarsa ɗaya. Wannan shine al-qabul.
Waɗannan kalmomi furta su tare da niyya shi ke nuna ɗaurin aure. Furta su kaɗai ba niyya ba ɗaurin aure ba ne. Niyya kaɗai a zuci ba tare da kalmar ba, ba ɗaurin aure ba ne. Sai ga kalmar ga niyya. Dan innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Lokacin da aka je baiko, ba ɗaurin aure ba ne baiko. Hakika akwai wakilai ta ɓangaren ango, ga wakilai ta ɓangaren amarya. Za a ce to eh wani kan mun bashi, su kuma za su ce to Allah sanya alheri. To amma za ka ji su da kan sun ce to za a ɗaura aure rana kaza ko lokaci kaza ko cikin wata kaza ko bayan lokaci kaza. A to yanzu me aka yi? Ba ɗaurin aure ba ne ba kenan. A niyyarsu ta cikin zuciya ɗaurin aure ne? Shi ma wancan da suka taho gida a niyyarsa da suka zo da sun zo niyyar su karɓi aure, sun zo niyyar su ji alƙawalin da za a yi musu na an ba su ya, su karɓi wannan alƙawalin kafin ranar bayar da ya zo, wanda wannan niyyar tana da muhimmanci. Li'anna al'umura bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha. Wannan niyyar da ita ake mu'amalantar kowa da ita. Kuma a wannan lokaci da aka ce an karɓi sadakin wane ko an kai kaya gidan su wance kuma an karɓa an ajiye, a lokacin inda wane ya fasa ɗauran auren za a ce ya sake ta ne? Ana cewa saki ko za a ce ya fasa? Ba a cewa saki. To ashe inda matarsa ce ko za a ce yayi me? Yayi saki. A lokacin inda za ta mutu zai ci gadon ta shi wannan mijin? In shi zai mutu za ta ci gadon sa? Za ta yi ta kaba? Ashe ba ɗauran aure ba ne ba. Ba ɗauran aure ba ne ba. Don haka yayan uwa ya kamata mu sani cewa in dai kawai ina neman yarinya da aure dan kawai na kai sadaki, wannan bai nuna ta zama matata ba. An karɓi ajiyar sadaki ne zuwa ranar ɗauran aure. Idan ranar ɗauran aure ta zo sai a yi bayani, to a ɗaura aure kuma dama sadaki ya riga ya zo. Idan an fasa in je in karɓo ajiyar sadakin da na kai, ko ni in ce na fasa a bani sadaki na. Kuma wani abu da yake faruwa shine yanzu da yawa daga cikin mazaje masu son su yaudari yara da za su yi fasikanci da su, da gangan sai su aika da sadaki. Shi dama ba nufin sayan auren ba. Idan ya aika da sadakin sai ya nemi yarinya, da ta ce a sai ce ai na riga na bayar da sadaki. Wannan ita ce babbar shubuha da zai daure yarinya da ita har ta yadda ya fasikanci da ita. To da yayi fasikanci kuma ya fasa auren, da yayi so adadin da yake ganin cewa ya gamsu ya fasa auren. Wani ya aika a kawo masa sadakin, wani kuma ya ma fasa sadakin. Ko kun san cewa akwai wanda idan yana son ya yi fasikanci da mace ya yadda ya kai sadakin, ya yadda ya bata kujeran umara ko aikin haji? Kaga duk wanda aka yi wa haka iyaye za su sakankance cewa wance ta zama ta wane, wane ya zama na wance. Me ake jira ranar ɗaurin aure? Da haka dan ya zo ya ce zai fita da ita ba za su ki ba. To shi kuma da ya yi fasikanci da ita ya santa ya mace, shikenan sai ya watsar da ita. Da haka da haka an lalata yara da dama, an yaudari 'ya'ya a gidaje da dama. To kuma ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gane cewa wannan yaudara ce kuma cin mutuncin 'ya'yan waɗansu ne. Kuma dukkan wanda ke cin mutuncin 'ya'yan waɗansu na tabbatar shi ba zai so a ci mutuncin 'yarsa ba. Duk wanda zaka ci mutuncinta a matsayin iya ga wani, kai ma kana da 'ya, ba za ka so a ci mutuncin 'yarka ba. Kuma dai babban abin da zaka kalla shine ka karya dokar Allah subhanahu wataala. Don haka bayar da sadaki baya nuna ɗaurin aure. A jiya kawai aka karɓa na sadakinka. Kai kayan zance, kai kayan laife baya nuna ɗaura aure. A jiya kawai aka karɓa na kayanka. Kila a yi aure da kai, kila ya kasance ka fasa, kila su su fasa. Wannan baya nuna ta zama matarka. Wa bitali bai halatta baka ce zaka kusance ta. In ko har ka kusance ta, to wannan zina ce aka yi, ba aure ba ne ba. Allah tsare mu. Ayar da muka tsaya akan ta, Ubangiji ta'ala ce qala ghayra allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum alal alamin. Kace da su yanzu wani Allah shi zan nema a matsayin abin bauta, wa huwa faddalakum alal alamin, alhali Allah ya fifita ku shi alal alamin akan sauran halittu na zamanin ku. A ghayra allahi abghikum, wani Allah zan nemo muku ilahan a matsayin abin bauta da kuka ce wai idan Allah na ilahan kama lahum aliha. Aya ta gaba sai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ubangiji ce wa iz anjaynakum min ali fir'aun, ku tuna lokacin da muka tsamar da ku daga iyalan fir'auna. Idan an ce iyalan fir'auna ba lalle ba ne su zanto iyalansa ana nufin ƴaƴa da mata da jikoki, a'a, mabiyansa waɗanda suke kan addini irin nashi, fadawansa, ‘yan kanzaginsa. Anjaynakum min ali fir'aun, mun tsamar da ku daga sharrin mutanen fir'auna, yasumunakum su al'azab, waɗanda suke ɗanɗana muku mummunar azaba. Yuqattiluna abna'akum, suna karkashe ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna rayar da mata su ƙyale su da rai amma a matsayin bayi, a matsayin kuyangi, suna sa musu aiki na wahala. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Wa fi zalikum, lalle a cikin wannan tsamarwar da muka yi muku, bala'un, akwai jarraba, kyakkyawar jarraba, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, azim, jarraba wadda take babba. Ko kuma ya zanto wa fi zalikum, lalle a cikin waccan azaba da suke muku cewa ya sumuna kun su azabi, bala'un, akwai jarraba, wato mummunar jarrabawa da Ubangiji ta'ala so ya jarrabe ku da ita, azimin, wadda take mai girma ita jarrabawa din, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Sai Allah ce
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Ubangiji ce wa wa'adna Musa 30 laila, hakika mun yi alkawali ga Annabi Musa alaihi salam na cewa zai samu damar yin gani da mu. Allah ya yi wa Annabi Musa alkawalin zai samu damar yin magana da shi ba tare da wasu magana, Annabi Musa ya ji kai tsaye tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki. Ya yi masa wa'adi, sai ya sanya masa lokaci. Lokacin da aka sanya masa shine na kwana 30, shine wa wa'adna Musa 30 lailatan. Mun yi su wa'adi cewa daga yau zuwa kwana 30 masu zuwa, wato ainihin zaka samu daman gane da mu. Wa atmamnaha bi ashrin, wannan kwanaki 30 sai muka cika su da 10. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, sai ya zanto lokacin da aka ɗiba masa na saduwa da Ubangiji kwanaki 40 cikakku. 10 ga 30 ba 40 ba kenan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Duk wanda bai samu iko ba ya azumi guda 3 a aikin haji, wato a hadaya kenan, wanda bai sami ikon hadaya ba, wa sab'atin idza raja'tum, da kuma 7 idan an dawo gida. 7 ga 3 nawa kenan? Ko da ba ce 10 ba, amma sai Allah ce tilka asharatun kamila, wannan ya zama 10 cikakkiya kenan. A nan gurin ma wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin, mun yi masa alkawalin kwana 30 sai muka bi bayan su da guda 10. Ai kowa ya san 40 ne, amma sai Allah ya ce fatamma miqatu rabbih 40 laila. Abinda suke cewa fazlaka a cikin larabci ko balaga, fazlaka wato taƙaice zance bayan an buɗe shi a jumla ce abin, wato shine fazlaka, wato shine mujmalul kalam ko natijatul kalam, sakamakon abu. Idan an ce 30 ga 10, sakamakon shine mai 40. Idan an ce 7 ga 3, sakamakon shine mai 10, shine tilka ashratun kamila. Kamar nan wurin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Malaman tafsiri suna tattaunawa a wannan wuri ta kafa guda biyu. Kafa ta farko, waɗannan kwanaki 30 na farko waɗanda aka bi bayansu da 10, waɗanne kwanaki 30 ne? Galibin malaman tafsiri, in ma ba su duka ba, sun tafi akan cewa su ne kwanakin Zulqa'ida, gaba ɗayan watan Zulqa'ida kwana 30 da kuma kwanaki 10 farko na Zulhijja.
Wannan rana ta 10 ga wata, wadda ita ce ranar babbar sallah, ita ce ranar da Annabi Musa alaihi salam ya samu damar yin magana tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Ya riga yi wannan rana da yin azumi na kwana 30 da farko, sannan aka ce ƙara 10 suka cika 40. A ranar sallarsa a rannan ya samu damar yin magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce kun ga ko akwai kamanceceniya tsakanin shari'ar Annabi Musa da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka maimaita wannan cikin suratul an'am a cikin tafsiri in ba kuma manta ba, wuri na ƙarshe da muka yi ishara zuwa gare shi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun thumma atayna Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay. Ina jin mun yi ishara zuwa ga wannan. Sai suka ce to a nan ma akwai kamanceceniyar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar da ranan 10 ga watan Zulhijja ita ce ranan da ya yi magana shi da shi da Annabi Musa alaihi salam. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da ranan 10 ga watan Zulhijja ita ce ranan da aka cikawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama addininsa, ko da yake cikar ta tabbata a ranar 9 ga wata, ranan Arfa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wato ranar da Annabi Musa yayi azumin ƙarshe kenan. Ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, aka cika masa addinin sa. Wato kaga dai akwai kamanceceniya da juna kenan. Ma'ana dai watan Zulqa'ida gaba ɗayansa da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Fatamma miqatu rabbih 40 laila. Ɗaya kenan. Magana ta biyu da suke yi, sukan ce azumin kwana 30 da ya yi da fari, duk a wannan kwanaki 30 bai yi aswaki ba. A cikon na 30 sai ya ji bakinsa ya canja, sai ya ɗauki ɓawon itaciya sai ya amfani da shi wajen kankare dattin bakinsa don ya ji daɗin yin magana tsakanin shi da mahaliccinsa. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce da shi, ƙara yin azumi guda 10 ka zo bakin naka da warin nashi, saboda warin bakin mai azumi shine abin ƙauna a wajen Allah sama da ƙanshin turare. To shine sai aka ce ya ƙara yin azumin kwana 10. Wannan kisa sukan kawo ta a cikin galibin littattafan tafsiri, sai dai kuma ba ta da inganci, ba hadisi sahihi a kanta. Sannan ayar Alkur'ani ba ta yi ishara zuwa a kanta ba, lamin qaribin wala min ba'id. Qissa ce isra'iliya wa in ishtaharat, ko mun shaharar ta kissa ce wadda ba ta da asali ta fuskar riwaya. Dan haka al-Imam Ibn Ashur a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bi salon tarbiyya ne ta bi a hankali, inda an ce masa yi azumi 40 gaba ɗaya zai masa nauyi kasancewar bai taɓa yi ba, amma yi 30 da ya ƙare sai kuma aka ce ƙarasa 10, to sai ji da sauƙi yin 10 ɗin sama da a ce yi 40 lokaci guda. Ya ce amma waccan kissa da ake kawowa ba ta da asali ta fuskar riwaya. Wannan ko ita ce magana ta daidai. Duba littafin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur. Dan haka dai fatamma miqatu rabbih 40 laila. Wa qala Musa li akhihi, Annabi Musa ya ce da dan uwansa Haruna, wanda Harun dan uwansa ne, dan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi, ya faɗa wa dan uwansa Haruna ya ce ka halifance ni cikin mutane na, wa aslih, ka zama mai ƙoƙarin kawo gyara, wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi tafarkin waɗanda suke masu fasadi masu barna a ban kasa. Ma'ana ka shugabanci mutane bisa ga shugabanci kyakkyawa kan abin da zai zama masa alheri cikin addini da abin da zai zama masa alheri a cikin rayuwarsu. Daga nan fa.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Na'am.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Ubangiji ta'ala ce walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo domin yin miƙati da mu, wato samun ni'imtuwa da yin magana tsakanin shi da mu, wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yayi magana da shi. Kaga tanwi'ul ibara kenan, nau'anta tafarkin zance ko uslubin magana. Walamma ja'a Musa limiqatina, da sai ya ce wa kallamnahu, amma kuma sai ɗauke zancen ya mayar da shi kamar ba da labari anil ghaib. Wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yayi masa magana. Kala, sai annabi Musa ya ce rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilayk, ba ni damar in ganka. Kala, sai Ubangiji ta'ala ce da shi lan tarani, ba za ka iya gani na ba a nan a rayuwarka ta duniya, ba za ka iya gani na ba. Lan ana yin amfani da ita li nafi shay'i fil mustaqbal, dan kore abu a wani lokaci na nan gaba, ba wai ilal abad ba, kamar yadda waɗansu suke cewa tana kore abu har abadan abada. Ba haka ba ne ba. Inda tana kore abu ne har abadan abada, da ba za a ce ba walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. To menene amfanin abadan bayan ga lan ta zo? Inda a ce lan din tana fa'idantar da annafiyul abadiyyu, da abadan ba ta da amfani kenan. Ashe abadan ta zo liddalala ala ta'bid, amma lan ta zo domin ta kore abu fil mustaqbali, amma la ilal abadi. Ubangiji ta'ala ce da shi lan tarani, ba za ka iya gani na ba a yanzu, haka a nan gaba har zuwa ƙarshen rayuwarka. Nan Allah ya korewa Annabi Musa yiwuwar ganin Allah ɗin a nan cikin rayuwar duniya, amma ban da lahira. Shine ma'anar lan tarani. Walakin yanzur ila aljabali, dan buga misali, yanzu ka iya kallon dutse, sa ido zuwa ga dutse gashi nan a gabanka. Fa in istaqarra makanahu, in ya tabbata a bigiransa inda yake, fa sawfa tarani, to da sannu zaka ganni. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayyana da wani ɓangare na haskensa lil jabali ga dutse, dutse fa cikin duwatsu, ja'alahu dakkan, sai wannan hasken ya mayar da dutsen ya zanto a narke kamar gari. Wa kharra Musa sa'iqa, annan Musa alaihi salam ya faɗi yana sumamme. Falamma afaqa, yayin da ya farfado, kala sai ya ce subhanak, tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji. Abin nufi, tsarki ya tabbatar maka, ka fi ƙarfin ɗan adam ya ganka a nan cikin rayuwar duniya, ka fi ƙarfin wani halitta ya ganka a nan gidan duniya. Tubutu ilaika, na tuba zuwa gare ka. Wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mummune a cikin mutanen da aka turo ne zuwa gare su, ni ne farkon mummune, kafina babu wanda ya taɓa yin imani. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, wani ba Yahuda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kawo karan wani sahabi cewa wane ya mare ni. Manzon Allah ce je ka kirawo shi, me yasa ya mare ka? Aka kirawo shi, me yasa ka mare shi? Yace musu muke ni da shi, muna faɗa wa juna magana. Sai ya ce ina rantsuwa da ubangijin da ya fifita Annabi Musa akan halitta. Sai ni kuma na ce masa har akan Annabi Muhammad? Sai ya ce eh, har akan Annabi Muhammad ma. Ya ce sai na kwaɗa masa tafi, na ce ina rantsuwa da ubangijin da ya fifita Annabi Muhammad akan dukkan halitta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukhayyiruni bainal anbiya, kar ku fifita ni akan sauran annabawa. Yace ni ne farkon wanda in an yi busa zai farka ranar tashin kiyama. Yace lokacin da zan farka, Fa iza bi Musa akhidhun bi qa'imatin min qawa'imil arsh fala adri afaqa qabli am juziya bi sa'qati tur. Yace ina farkawa sai in ga Annabi Musa alaihi salam yana riƙe da wata sanda ko fila, wato ginshiki daga cikin ginshikan al'arsh. To ban sani ba, ya farka ne kafin ni in farka, ko kuma dama can lokacin da aka yi busar da kowa ya mutu shi bai mutu ba, a madadin su ma da ya a gidan duniya sai aka sakan ya masa, ko an yi busar mutuwa shi ba zai mutu ba. Manzo Allah ce ban sani ba. Wannan hadisi abin da yake nuna wa falalar Annabi Musa alaihi salam, ta yadda manzon Allah zai farka sai ya gan shi a tsaye yana riƙe da wata sanda ko ginshiki ko fila daga cikin filolin al'arsh, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, kila ya farka ne kafin shi, ko kuma dama shi da aka yi busar shi bai mutu ba a wannan lokacin. Manzo Allah yayi tawakkufi dan ba a yi masa wahayi an sanar da shi menene ba. Sannan kuma amma gabar da ke cikin hadisin da take cewa la tukhayyiruni bainal anbiya, kar ku fifita ni kan sauran annabawa, tare da cewa mun san dalilai na ayoyin Alqur'ani da hadisai masu yawan gaske sun nuna fifikon manzo Allah akan dukkan halitta, amma me yasa manzo Allah ce kar mu fifita shi akan sauran annabawa? Waɗansu malamai suka ce ya faɗi haka ne saboda tawazu'u, ya san ya fi dukkan annabawa, dukkan halitta fifiko, amma ya faɗi haka ne dan tawazu'u, ba wai ya haramta mana faɗa ba ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, ya ce kar ku yi haka in za ku yi hakan ne da nufin munana wa sauran. In za ka fifita shi da nufin munana wa Annabi Isa, da nufin munana wa Annabi Musa ko wani annabi, to bai halatta ba in kana ala wajhi ta'assuf wal isa'a ila al-akharin, idan cutatawa sauran ne. Waɗansu malamai suka ce ya faɗi hakan ne kafin a yi masa wahayi a sanar da shi halaccin bayyana fifikonsa akan sauran. Ya san yana da fifiko, ya rage na shin ya halatta a bayyana wa mutane ko bai halatta ba, ba a yi masa wahayi an sanar da shi ba, da haka sai ya hana a bayyana. Amma daga baya da aka yi masa wahayi aka nuna ya halatta a bayyana, ya bari an ci gaba da bayyanawa. Don haka wannan hadisi kar wani ya kafa hujja da shi kan cewa bai halatta ba a bayyana matsayin manzon Allah, tun daga shi da kansa ya ce la tukhayyiruni alal anbiya ko la tufaddiluni alal anbiya kama fi riwayatin ukhra. Ina fata an fahimta. Sannan kuma gabar da ke cikin wannan aya, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, hadisi ya zo cikin Sunan Tirmidhi, hasken da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayyanar dan kankani ne matuƙa, ya bayyana wa dutse shi amma dutse ya narke. Haskensa subhanahu wa ta'ala ya bayyana wa dutse amma dutse ya narke. To wannan ishara ce aka wa Annabi Musa cewa ginin jikin dan adam a halittarsa ta duniya ba a yi shi ba ta yadda zai iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Annabi Musa ba zai iya ganin sa ba, kamar yadda babu wani halitta da ya iya ganin Allah a nan cikin rayuwar duniya. Amma a ranar tashin kiyama bayi nagari mummunai za su ga Allah. Wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Wato ainihin ranar tashin kiyama waɗansu fuskoki suna kyalli, za su samu damar ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cikin hadisi sahihi, innakum tarawna rabbakum yawmal qiyamati kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudammuna fi ru'yatihi. Lalle za ku ga ubangijin ku ranar tashin kiyama kamar yadda kuke ganin wata daren 14 a nan gidan duniya. Yadda wata baya muku wahalar gani yana dan daren 14, to haka kuma Ubangiji ba zai muku wahalar gani ba ranar tashin kiyama. Amma kafare za a katangance su, ba za su samu damar ganin Allah ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Su kan za a sha makance su, ba za su samu damar ganin Allah ba. Wanda ganin Allah din a wurin mummuni wata ni'ima ce ta ɗara ni'ima ta shiga aljanna daɗi, samun damar ganin Ubangiji. Dan haka dai ginin jikin ɗan adam a nan duniya ba zai iya ganin Allah ba. Inda mutum zai ga Allah zai narke ne gaba ɗaya, tun daga dutse ya fi ɗan adam ƙarfi amma ya narke gaba ɗaya, ja'alahu dakkan. Annabi Musa kuma ganin yadda dutse ya narke ya zama gari, shi kuma kharra Musa sa'iqa. To ina ga ɗan adam? Dan haka a nan gurin duk wanda zai da'awar ya ce ya ga Allah, wannan da'awa ce wadda ba ta da asali cikin addini. Hasali ma da'awa ce da ba abin da ke gaskata ta. Ayar Alqur'ani na ƙaryata ta, ingantattun hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama na ƙaryata wannan da'awar. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, hadisin wato ainihin Abu Dharr, aka tambaye shi hal ra'aita rabbak, shin ka samu damar ganin Ubangijinka? Manzo Allah ce nurun anna arahu, Wani haske ya shiga tsakanina da shi, ta yaya zan samu damar ganin sa? Ma'ana ban samu damar ganin sa ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, tace duk wanda ya riya cewa manzon Allah ya ga Allah, to yayi wa manzon Allah ƙarya. Manzon Allah bai ce ya ga Allah ba. To kaga a nan gurin in ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa huwa afdalul khalqi ala al-itlaq, shine mafificin halitta gaba ɗaya. Annabi Musa wanda yana cikin ulul azmi minar rusuli, dukkanin su gaba ɗaya ba su ga Allah ba. To yaya wani mutum daga baya zai zo ce ya ga Allah, kuma sannan idan ya faɗa a gaskata shi? Ai kaga ba za mu iya gaskata shi ba. Qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Yace ya Ubangiji, na tuba zuwa gare ka, tsarki ya tabbata gare ka, wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mu'mine. To a nan me ake nufi da ni ne farkon mu'mine? Kar ku manta makancin wannan kalma ta gabata game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙarshe ƙarshen suratul an'am. An gane ku? Wajen qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal musrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. A can manzo Allah ya ce ana awwalul muslimin. A nan gurin Annabi Musa alaihi salam ya ce wa ana awwalul mu'minin, wato ni ne farkon mummunai. Wanda ya ce ni ne farkon musulmai. A nan gurin kowa ya ce shi ne farko. To shin suna nufin su ne farkon halitta? Don waɗansu suna ƙoƙarin kafa hujja da waccan aya cewa manzo Allah shine farkon halitta. Sukan kawo kuma waɗansu hadisai mawdu'ai marasa asali waɗanda suke nuna manzon Allah ne farkon halitta. Wannan duk hadisin da ya ce manzon Allah ne farkon halitta, hadisi ne wanda yake mara asali. Ai hadisi wanda yake sahihi daga bakin manzo sallallahu alaihi wa sallama, farkon abin da Allah ya halitta shine alkalami. Yace da alkalami ya rubutu, alkalami ya ce me zan rubuta? Allah ce rubuta duk abin da zai faru a duniya. Manzo Allah ce fajara bima huwa ka'inun ila qiyamis sa'a. Sai alkalami ya rubuta duk abin da zai faru a rayuwar duniya har ya zuwa tashin kiyama. Shi kanshi manzon Allah din bai faɗi wannan ba da bakin sa ba, inda ya ce shine farkon halitta, babu inda kuma Allah ya ce manzon Allah shine farkon halitta. Amma cewa wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai, ma'ana a zamanin sa. Don shi aka saukarwa wahayi, ya yadda da wahayin kafin ya zo gida na Khadija ta yadda da shi, kafin ya fita titi sayyidina Abubakar ya yadda da shi, kafin Zaid bin Harisa ya yadda da shi, kafin ragowar sahabbai duk su yi imani da shi, fardan fardan, jama'atan jama'atan. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Annabi Musa a cikin mutanensa shine farkon mummunai, kafin kowa ya yi imani da abin da aka saukar masa shi ya yi imani da shi, kafin dan uwansa Annabi Haruna ya yi imani da shi, kafin waɗanda ya kira kuma su yi imani da shi. Dan haka kullum aka ce kaza shine farkon abu, malamai sukan kasa abin gida biyu. Sukan ce akwai awwaliya mutlaqa, akwai kuma awwaliya muqayyada. Awwaliya mutlaqa abin da yake shine farko kwata kwata ba abin da ya riga shi. Akwai kuma awwaliya muqayyada, abin da yake shine farko ta hanyar yin izina da kaza. Kamar yanzu a nan a ce nan wurin, yanzu a yau wa ya fara shigowa masallacin nan gaba ɗaya? To kaga sai a ce wane ne ya fara shigowa, sai a binciko a ga wane ne ya fara zuwa. To wannan ta zama awwaliya mutlaka, ba wanda ya riga shi shigowa. Amma idan aka ce daga lokacin da aka yi sallar la'asar wa ya fara shigowa, to kaga wannan ba a maganar waɗanda dama sun shigo kafin la'asar, ana maganar shigowar da an ƙayyade ta da bayan la'asar. To kaga wannan daban. Sai kuma a sake cewa wane ne ya fara shigowa daga lokacin da ƙarfe 4 ta yi, to kaga wannan dai ita ma awwaliya ce mukayyada, wato shigowar da ta kayyadu da bayan ƙarfe 4, daga nan shigowar da ta kayyadu da bayan ƙarfe 5. To kaga wannan dukkan su awwaliya ce muqayyada. In ka gane wannan, idan aka ce wane ne farkon halitta alal itlaq, sai ka ce alkalami. Wane ne farkon halitta cikin yan adam, sai ka ce wa annabi Adam. Wane ne farkon musulmi cikin wannan al'umma tamu? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wane ne farkon mummune cikin al'ummar Annabi Musa? Lalle shi Annabi Musa din, kamar yadda kowane annabi kuma shine farkon musulmi a cikin al'ummarsa. To wannan ta zama awwaliya muqayyada, ba awwaliya mutlaqa ba. To waɗanda ba sa gane bambanci tsakanin awwaliyatun mutlaqa da awwaliya muqayyada, dai inda suka ce awwalu kaza awwalu kaza sai su ɗauke shi. To kuma sai mutum ya samu tanaqudi. Ka je can an ce wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin, ka ce ana nufin manzo Allah shine farkon halitta. To sai ka zo nan gurin qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin, Annabi Musa ya ce ni ne farkon mu'minai, to shi ma sai ka ce kuma shine farkon halitta. To sai ka yaya kenan? Ka samu tanaqudi da cin garo da suna tsakanin ayoyin. Amma idan ka bai kowace fassarta da muhallinta, sai ka fita daga rudanin ƙwaƙwalwa.
Ubangiji ta'ala ce qala ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni stafaituka ala nasi, hakika na fifita ka akan mutanen zamaninka, ko na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, da wahayin da na aiko kanka, risala sako, wa bi kalami, da kuma zance da nai da kai. Fa khudh ma ataituka, karɓi abin da na baka na wannan wahayi, wa kun mina shakirin, kasance cikin bayi masu godiya. Masu godiya su ne masu bautar Allah shi kadai ba tare da sun hada shi da wani ba. Sai Allah ya ce mai
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta masa a cikin alluna na attaura, min kulli shay'in, kowane irin abu yake buƙata zuwa gare shi, mau'izatan, wanda ya danganci wa'azi, wa tafsilan li kulli shay, da bayani filla filla na kowane irin abu da jama'a su suke da bukatuwa zuwa gare shi, masail na aqida, tauhidi, da masail na ibadat, ash-sha'air ta'budiyya, da kuma masail na mu'amalat da suka jibinci rayuwarsu. Komai an yi bayanin sa filla filla, daki daki. Fa khudha, karɓe su waɗannan alluna na attaura, bi quwwa, riƙe su da ƙarfi. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka umarci mutanenka su yi riko da mafi kyawun abin da ke ciki. Abin da ake nufi da mafi kyawun abin da ke ciki, dangin wajibi da dangin mustahabi, wannan shine mafi kyawun abin da ke ciki. Sannan kuma akwai abin da yake mummuna, shine duk abin da aka yi hani, to wannan kaga ba riko za a yi da shi ba ne, santa shi za a yi. Shine ma'anar wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna muku gidajen fasikai waɗanda suka wuce baya a tarihi, ma'ana dan su zanto izina a gare ku cewa gasuwa ne sun yi fasikanci sun kangare, amma ga gidajen su nan yadda suka zama tarihi, sun zama kufai kamar ba a taba zama a ciki ba. Shine dauloli da suka yi zamani a ƙasar Sham, a inda yanzu aka yi umarni Annabi Musa ya hijira zuwa wajen. Za a nuna masa irin su daula ta Tadmur, irin su dauloli daban-daban waɗanda sun yi shuhura a da jahiliya ko mai nisa ko ta kusa wadda take dab da zamaninsa. Wato za a nuna masa don su gane tarihi cewa fa ɗan adam an yi shi ne a ban ƙasa ba don ya dawo ba, don ya ɗauki waɗansu shekaru wanda su ne kasan shi na rayuwa, sannan kuma dole ya mutu ko ya shirya ko bai shirya ba. A ce manufar halittar su shine ya yi aiki tukuru wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi tsarin da aka saukar masa. Wannan lafazin al'alwah, alluna, malaman tafsiri sukan yi bayanin alluna ne na zinari, waɗansu su ce na azurfa, waɗansu su ce na katako, waɗansu su ce na wani sinadarin daban. Babu inda nassi yake daga Allah ko manzansa wanda aka bayyana allunan ga irinsu, ko na kaza ne ko na kaza ne. Allah dai ya ce alluna, dole mu yi imanin alluna ne. Da ya so mu gane na menene da ya yi bayanin su. Tantance na menene, dukkan wanda ya tantance su, to abin da ya tantance su din babu riwaya sahihiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Isra'iliya sai Allah ce mi
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Sa'asrifu an ayati, lalle da sanin zan kautar da ayoyi na, allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, gabarin waɗanda suke girman kai a ban kasa ba tare da haƙƙi ba. Ma'ana zan hana musu fahimtar ayoyina, zan haramta musu alkhairin da ke cikin ayoyina. Don mai girman kai Sakamakon girman kansa sai Allah ya haramta masa fahimtar Alkur'ani mai girma. Duk mai girman kai, sakamakon girman kai sai Ubangiji ta'ala ya daƙilar da kwakwalwarsa ta yadda ba zai iya gane wahayin da Allah ya turo manzon Allah da shi ba. Su ne allazina takabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Inda za su ga kowace irin aya da ya wajaba a ce mutum ya risuna mata, to ba za su yi imani da ita ba. Wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhizuhu sabila. Inda za su ga tafarki na shari'a, to ba za su riƙe shi ba a matsayin tafarkin bi. In aqida ce, ba za su kudurce ta ba a zuci. In abin a faɗa da baka ne, ba za su faɗa ba. In abin a aikata da gabbai ne, ba za su aikata ba. Wa in yaraw sabilal ghayyi yattakhizuhu sabilan. Amma inda za su ga hanyar bata kuwa, to sai su riƙe ta a matsayin ita ce hanyar bi. Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Abin da yasa za mu sa su a wannan yanayi kuwa, saboda a karan fari sun karyata ayoyinmu. Wa kanu anha ghafilin, sun kasance gafalallu ga barin ayoyin. Abin nufi, duk lokacin da aka faɗakar da kai wata aya ta Alkur'ani ko wani hadisi sahihi, kaji ka gane ma'anarsa, to abin da yake wajibi a kanka ko a kanki, karɓar wannan abu, ka yi imani da shi, ka yi ƙoƙarin sa shi a cikin aiki. Sai wannan ya zanto mabuɗin fahimta na abin da za a ƙara faɗa nan gaba. Sawa'un wanda ya faɗa ma karan farko shi zai maimaita, ko kuma a ko ina ka ji gaskiya sai ka ji ka bi ta. Amma idan ka ji gaskiya ka fahimta, sai girman kai ya hana ka karɓa, raina wanda ya faɗa, raina inda ta fito, sai ya hana ka karɓa. To daga baya ko kana son ka karɓa, sai Ubangiji ta'ala ya kautar da zuciyarka daga kan gaskiya, ba za ka ƙara fahimtar ta ba. Sai ya zanto tamfar Yahudawa da Allah ce falan ma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Sai ya zanto tamfar waɗansu daga cikin mutanen Makka da Allah ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun walau annana nazzalna ilayhim al-mala'ikata wa kallamahum al-mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharuhum yajhalun. Sai mu birkitar da jinsu, mu birkitar da ganinsu, mu rikida zuciyarsu. Irin yadda a karan fari da aka faɗa sun ji sun gane sun ki imani, to karo na biyu da na uku har zuwa na 10 in an faɗa ma ba za su yadda ba. Irin yadda ba su yi imani ba a karan fari. Inda za a taro musu mala'ikun sammai gaba ɗaya su sauka, a taro wanda suka taɓa mutuwa a da gaba ɗaya su tashi, su ba su labarin kiyama gaske ce, gashi suna gani, ba za su yi imani ba inji Allah. Saboda Allah ya riga ya toshe zuciyar. To wannan shine sakamakon girman kai. Girman kai ko manzo Allah ya ce shine batrul haqqi wa gamtun nas. Allah ya tsare mu. Wallazina kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirati, waɗanda suka karyata ayoyin mu, waɗanda kuma suka karyata haɗuwa da mu a ranar tashin kiyama, habitat a'maluhum, waɗannan ayyukan su gaba ɗaya sun rushe. Duk abin da za su yi na ciyarwa ba za su samu lada ba. Dukkan wani aiki na ihsani ba su da lada a wajen Allah, tunda bai ginu akan harsashi na imani ba. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin kuwa za a yi musu wani sakamako ne in ba abin da suka aikata ba? Abin nufi, ba su da wani sakamako a wajen Allah sai irin aikin su. In aiki ya zama kyakkyawa, sakamako sai ya zama kyakkyawa. In aiki ya zama mummuna, sakamako ma sai ya zama mummuna. Sai Allah ce
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Wannan aya da wadda ta biyo bayanta da guda biyu ko ukun da suka biyo bayan su kamar sarƙa ce da take da alaka da juna, bai kamata mu tsinka ta ba, sai mu bar su gobe idan Allah ya kai mu sai mu tashi a kansu. Ana ba da sanarwar cewa idan Allah ya yarda ranar Laraba mai zuwa wannan majalisin tafsiri za mu kai ziyara gidan kurkuku na nan cikin garin Maiduguri.
Saboda ƴan uwa musulmi na can suka ce shiru tun farkon azumi, suna sa ran za su gama, ba su gamu ba. To mun yi musu alƙawarin za mu je. Muna neman taimakon kayan abinci, buhunan shinkafa, gero, dawa, masara, alkama, sukari. Muna neman tufafi sababbi ko waɗanda aka taɓa yin amfani da su amma ba su ji jiki ba. Duk wanda zai kawo tufafi kar ya kawo tsumma, in ya kawo tsumma ba za mu karɓa ba. Sannan kar ya kawo masu datti, ya wanke ya goge, inda hali ma ya sa musu turare. Mu kuma za mu zama wakilanku wajen kai wannan abu ga 'yan uwanmu musulmi na cikin kurkuku da izinin Ubangiji su amfana da su. Wanda kuma zai kawo littafin Ahalari ko kofis na Alkur'ani ko Arba'un Hadis ko Riyadu Salihina, da izinin Ubangiji ranar Laraba mai zuwa za mu tashi daga nan wannan majalisi mai albarka da safe mu je mu kai. Mun riga mun yi magana da hukumomin gidan insha Allah. Da Allah jama'a a taimaka, maza da mata, muna nan muna sauraron ku. Duk wanda ya kawo taimako, a yan kwamitin masallaci za su karɓa, ko chief imam na Juma'a Malam Madu Mustafa, ko limami na kamsa salawat, ko ladani da sauran yan kwamitin masallaci. Allah ba da ikon taimakawa. Wassalamu alaikum warahmatullah.